Labarin duniya so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu.
Labarin duniya so kan koma izaya ga wanda duk bai san shi ba.
Labari na albishirin kuma kallata kallon shahararren shiri ɗaya tilo wanda ya zagaye nahiyar Afirka, ko in ce duniya baki ɗaya, wato shirin fim ɗin Labari Na. Kwana-kwanan nan za a dawo muku shirin fim ɗin Labari Na ka'in da na'in. Ku biyo mu don ku ji yacce hirar tamu ta kasance da masu ruwa da tsaki na wannan fim mai suna Labari Na. Kada ka manta, ɗan uwa, 'yar uwa, idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel tamu mai albarka, daure ku yi subscribing, sannan ku danna alama ta ƙararrawa. Hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwar binkito muku sirrikan da yake cikin masana'antar Kano cikin sauƙi. A hakikanin gaskiya, yanzu fim ɗin Labari Na babu ishi a jerin fina-finai masu dogon zango. Ma'ana dai ta Turawa da suke cewa a jerin film series, babu wannan shahararren fim mai suna Labari Na. Saboda fim ɗin Labari Na an gina shi ne ta turbar gaskiya da amana da rashin son zuciya. Amma wasu daga cikin shirin fim ɗin Labari Na akwai jaruman da suke son zuciya. Kowanne ɓangare na rayuwar ɗan adam wannan shahararre fitacce ɗaya tilo fim ɗin Labari Na yana taɓowa. Abu ɗaya ne kawai zuwa biyu a cikin shirin fim ɗin Labari Na. An yi wani mutum a cikin shirin fim ɗin Labari Na wanda mutum ɗaya ne na farko wanda ya fara cin kuɗin likkafani a duniya. Ma'ana dai Baba Ɗan Audu. Amma daman an ce kiruce za ta jawo bau, in junan ka sammako wani a tafe kwana, in kana da saɓani wani yana da sadani. In kana da amsa wani tambaya ce da shi, in kuma kana da tambayar wani amsa ce da shi. Baba Ɗan Audu dai a cikin shirin fim ɗin Labari Na ya ga ta kansa, ya siyo katibar gogi ta banza mai ɗan karen tauri. A garin yinsa na kundin bala da faɗi tashin ganin ya je ya ciyo na kan wani, ya je ya ciyo na kansa. Baba Ɗan Audu dai daga Saudiya aka kamo shi aka da shi Najeriya domin irin abubuwan da yake aikatawa. Hakan ne yasa Baba Ɗan Audu yake tattara kuɗin jirgi ko ta halin ƙaƙa sai ya koma. Baba Ɗan Audu daga ji an sace Sumayya ya sun rufsa ɗab ya koma. Ma'ana da ya je ya samu Sumayya ko kuma ya sami iyayen Sumayya ya ce a kawo kuɗi domin shi ne wanda aka sace Sumayya da shi. Sai dai an ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Abin ya faru ne sakamakon hakan da Baba Ɗan Audu ya nuna maitar kuɗi da wayo. Bacin nuna maitar kuɗi da wayo da Baba Ɗan Audu ya, abu ɗaya ne tilo wanda ya zagaye nahiyar Afirka baki ɗaya, wanda jama'a suke jin haushinsa matuƙa da gaske. Ko kun san menene? Baba Ɗan Audu bacin ya karɓi kuɗin nan, ya je ya saka wani abu da babu shi a tsarin lissafin fim ɗin. Hakan ne ya sa daraktan da ya kai Baba Ɗan Audu gidan yari ya shiru da harkar, har yanzu ba a ƙara lissafo gurin Baba Ɗan Audu ba. Ku biyo mu don ku ji yacce abin ya kasance. Kowa ya san a asibiti dai an nuno Sumayya cewa tana cikin ƙoshin lafiya, amma fuskarta ta zagonye ta kwakwaɓe. Dole sai an je ƙasar waje sannan an sa mata fuska. Hakan ne yasa wasu ke ganin kamar za a canza jarumar masana'antar Kannywood ɗin. Dalilin da ya sa kenan aka kawo wannan sabuwar jaruma wacce ake laƙabi da Fati Washa, wacce aka fi sani da Fati Abdullahi, amma ana mata inkiya da Fati Washa. Ganin duk wai ita za ta maye gurbin jaruma Nafisa Abdullahi. Ɗan uwa, da gaske ne kuna ganin Fati Washa ita ce za ta maye gurbin jaruma Nafisa Abdullahi, ko Aisha Tsamiya, ko Aisha Najamu, ko Aisha Humaira? Allah shi ya barwa kansa sani. Wai ɗan Daudu ya ga malami a ɗakin karuwa. Abin mamaki, abin al'ajabi. Wannan shahararren shiri fitacce ɗaya tilo wanda ya zagaye duniya baki ɗaya. Fim ne mai alfahari wanda Hausawa suke alfahari da shi fiye da tunanin mai tunani. Matuƙar gaskiya, abu na gaskiya, abu na aminci. Wannan fim ɗin mai suna Labari Na yana faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da abubuwan ban mamaki. A cikin shirin fim ɗin Labari Na dai, ƙarshen episode ɗin da za a fita, ma'ana dai episode 4, season 4 episode 13, Inda aka tsaya dai, Baba Ɗan Audu, ko kuma in ce Malam Rabi Sarkin Gida, ya zo yi wa mahaifiyar Sumayya jaje a matsayin uwar ɗakin Bintaloci. Kawai yana zuwa sai labari ya canja, sai aka ji aka ce ai wannan yarinyar dai 'yarsa ce wacce ya tafi ya bari a cikin goyo. Baba Rabi bai taɓa yin ladama irin wannan ba, ganin dai ita wannan yarinyar ma ta aure aka haife ta. Ya ji daɗin hakan, sai dai Presido bai ji daɗin ganin Baba Rabi'u wai a shi ne mahaifin Sumayya ba. Inda wancan gagarumin ɗaya dogon fim ɗin aka samu matsala kenan, har makallata kallonsa suka ringa bore. Ma'ana dai fim ɗin Izzar So. Shi ma fim ɗin Izzar So an kano tiryan tiryan inda za a nuna ɗan Matawalle, sai amma aka caki aka tsaya. Aka ƙi nuna ɗan gidan Matawalle. To abin mamakin, abin al'ajabi, abin da zai baka tunani. Wannan fim ɗin na Labari Na yana faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, duk kuma abin da ya sa a gaba yana yi. Zuwansa ke da wuya dai Presido ya yi dogon suma, ko kuma in ce ya yi dogon tunani, yana lissafo abubuwan da yawa Baba Rabi a gidan yari. Hakan ne ya sa Presido ya wata magana ta kalmar Turanci. Ya ce, "I have not give, never give up." Ba zan taɓa yin give up ba a cikin al'amurana. Dole sai na bi da wannan bawan Allah ko ta halin ƙaƙa. Ma'ana dai Presido yana da hope ɗin da yana ganin zai auri Baba ko kuma zai auri Sumayya. Saboda ya ce ya ga mahaifinsa mai arziki ne, mai kuɗi, Alhaji Aliyu ɗan gaske. To dai abin da zai baka mamaki, shi kuma mahaifin Sumayya yana buƙatar kuɗi da taimako. To kana ganin ba zai iya siya mahaifin Sumayya ba da wata 'yar makafa ta kuɗi mai ɗan karen daɗi? Hakan ne mutane suke ta mamaki, suke ta bakin al'ajabinsu. Mun gode, ɗan uwa.